صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ‘Yan uwa da suke wannan masallaci mai tarin albarka, ala ra'asihim imam da kuma ladaninsa da mu da muke mamunsa, ina muna addu'a irin, ina muna sallama irin na addinin musulunci kamar da aka saba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan bayan haka ina sake neman uzuri a wajen sadatunmu na gafila da ba a samu yin zikirin juma'a da ni ba, sakamakon akwai wani almajiri na mahaddacin Qur'ani da Allah ya rasuwa, sai muka tafi jana'iza ba mu dawo da wuri ba. To wannan ne yasa ba da ni aka yi zikirin juma'a ba, sai su yin uzuri. A kamar yadda aka sani, a kwanaki mun zo wannan masallaci ziyara a bisa ga adatan ko in ce sunna na wannan ƙungiya Qafilatul Muhabba da take ƙarƙashin jagorancin Maulana Prof Ibrahim Ahmad Maqari radiyallahu anhu. A duk masallacin da muka je, muna da maudu'i da muke tattaunawa a kai domin sama wa al'umma a kyakkyawar mafita a wannan zamani. Saboda a yanzu mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda muna nan kara zube ne, kamar mutane ne suna nan kowa ya cika jakansa da kaya, yana son zai yi balaguro, amma ga mota ba direba. Shine muke son mu wayar wa mutane kai su gane cewa kowa ma direba ne inda ya iya mota. To wannan shine kaɗan daga cikin makasudin wannan ƙungiya. Idan ba a manta ba, a satin da muka ya gabata muka zo, a imam Allah ƙara masa lafiya ya ce mana bayan sati 4 mu dawo. To kuma sai zama muna da ajanda da yawa na masallatai da yawa, muna ta fafafa za mu dawo. Ina ga yanzu an yi sati ya fi 6 ma. To sai yau Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara dawo mu. To sai zama ko maudu'in da za mu tattauna a kai a yau ba irin wancan ba ne, saboda kullum ana samun update na sababbin abubuwa. A wannan karon abin da aka ce mu tattauna a kai, mu wayar wa mutane kai, lura ga yanayin da al'umma take ciki a yanzu da halin da muke ciki a yanzu. Shine sai aka ce maudu'in da ya kamata ake sanar da mutane a kai shine a taimakekeniya a tsakanin juna, ma'ana taimakekeniya a tsakanin al'ummar musulmi. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicce mu, ya halicce mu ne da manufar mu zauna zaman lumana, mu taimaki kanmu da kawunanmu, mu taimaki kanmu da kawunanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ba wai ya halicce mu ba ne yanda muke a zube a kara yanzu, kara a ƙasa yanzu. Shi yasa Allah tabaraka wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn, zalikal fawzul azim. A cikin wannan ayoyi abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake magana akai, ya kira wayanda suka yi imani baki ɗaya, ya ce ya ku wayanda kuke muminai. To abun tambaya, me yasa Allah bai ce ya ayyuhal ladina aslamu ba, ya wayanda kuka zama musulmai ba, ko ya wayanda suka musulunta ba? Saboda yanzu muƙami ne na muminantaka ake magana a kai. Dama Allah ya ce ba mai aiki da wa'azi sai mumini. Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ya manzan Allah, ka tunatar, tunatarwa muminai yake amfana. Allah bai ce tanfa'ul muslimina ba. Wani abin yana nuni akwai musulmin da wa'azi yana bi ta bayan kunnensa ne ya wuce. Wa yayin da wani ma cewa yake wallahi malamin nan ya dame mu. Kashe kenan mumini wanda akwai imani a zuciyarsa, wanda ya wuce makamin Islam, ya wuce makamul Islam, ya iso makamul iman.
Shine wa'azi ke ratsawa yayi aiki da shi a aikace. Wani abu yake burge ni in na tuna masallacin nan na anguwan daba da muka je muka yi magana akan yaya za a yi a kawo ci gaba a masallacin, kowa ma yana da hurumin kawo ci gaba. Ya aka yi suke fama da man janareto, yaya zamani ya tafi su an bar su a baya. To yanzu wasu na nan sun haɗa kai da gwiwa, sun kai da fata, sun tada ƙayar baya, tabbas sai sun yi sola kuma sun kusa cimma nasara a yanayin nan fa da ake cikin. Sannan da muka yi magana akan tarbiyya, suna nan sun yi kwamiti lajina-lajina na masu karantarwa. Da daddare a masallacin za a karantar da tsofaffi, da safe kuma za a karantar da yara, kuma duk wani bako da ya shigo anguwarsu suna da kwamiti na lura da tarbiyyar 'ya'yansu. A wannan abun menene ya yi tasiri a cikinsu? Maganganunmu ne. Don me abun ya shige su? Don muminai ne. To wannan shine maganar da muke magana a kai kan mu iso maudu'in mu. To a nan wannan ayoyi Allah ya kira wayanda suka yi mu imani, ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, shin ba zan nuna muku zuwa ga kasuwanci wanda za ku yi wanda zai tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi ba, azaban lahira. Ka yi tunani, idan takamar ka kuɗi a duniya, idan ba kasuwancin nan da Allah ya ce zai nuna maka shi za ka yi ba, baka da kasuwancin da za ka yi wannan kasuwanci ya tsiratar da kai daga azaba. Idan takamanka daraja, in takamanka nasaba, in takamanka mulki, sai ka bi abun da Allah ya ce zo in nuna maka, zo in nuna maka. Shi yasa Allah ya ce ba zan nuna muku kasuwanci wanda za ku yi, wanda in kun yi shi bai riban kasuwancin, tunjikum min azabin alim, zai tsiratar da ku daga azaban nan ta lahira mai raɗaɗi. Domin duk azaban duniya a wajen Allah ba mai raɗaɗi ba ce, don ba bakin komai take ba. Domin ko meye ne a duniya yana karewa, ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allah ne bakin. In azaba ka samu a wajen Allah bakin ne, in rahama ka samu a wajen Allah bakin ne. To wannan shine, to shine Allah ya ce to shine tuminuna billahi wa rasulihi. Abu na farko da za ku yi shine ku fara da maqamul islam, ku yi imani da Allah da manzan Allah. Yanzu kun zama musulmai, yanzu maqamul islam ne ake magana, sai kun zama musulmai kafin a iso maqamul iman. Shi yasa wasu mutane da suka zo suka ce wai mu mun imani, Allah ya ce kul qalatil arabu amanna, suka ce ai mu mu'minai ne. Daga zuwan su suna shiga musulunci bai suka ce wai su mu'minai ne. Allah ya ce a'a, kullum tuminu walakin qulu aslamna. Ku ce da yanzu kar ku ce ba ku ga ya musu manzo Allah ba ku imani ba, kun dai shiga musulunci, sai kun yi aiki. Wannan aikin shi zai zakudar da imani a zuciyar ku iso mu'minai makamul iman. To shine Allah ya ce tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi. Sai Allah ya ce bi amwalikum. Allah ya fara kiran dukiya, ya ce ku yi yaƙi, ku yi jihadi. In an ce jihadi ba wai a zare takobi a kashe wannan, a lahanta wannan, wai shine jihadi ba, ba wannan ba ne. A nan Allah ba haka yake nufi ba. Don in haka yake nufi, me yasa ya ce bi amwalikum, da dukiyarku? Jihadi da dukiyarku, ya kamata ka tambayi kanka. Masallacinku yana nan, ana nan kullum da ladan da na'ibinsa suna ta fama akan kuɗin janareto. Sai ka je ka nemi wata tsohuwar Yobe ka je ka bayar, yayin da za ka je kashe wa cikinka haka kawai a banza, cikinka za ka yi kashe mai 2,000, 3,000, kuma in ka kashe masa ka je ka zubar a bandaki. Wannan shi ne jihadin da ake magana. Al'umma tana buƙatar taimako, kana nan kana ta tarawa, kana ta tarawa, ka kyamkyame hannu. Al'umma tana cikin wani yanayi, masallacinku ya zama musalla, makarantanku ta zama tamkar musalla ita ma. ‘Ya'yan makwabcinka suna cikin wani yanayi, makwabcinka yana cikin wani yanayi, ɗan uwanka, abokinka, ka yi kyam. Shi ko Allah ya ce ba ku yi ba jihadi a tafarkin Allah da mai bi amwalikum.
To don Allah ya tabbatar maka da cewa kowa an bashi abin da zai jihadi, sai ya ce to wa anfusikum, da kawunan ku. Kenan in ba ka da kuɗi, ai kana da lafiya. Yaushe ka taba zuwa ka share masallaci? Ko yaushe ka taba zuwa ka ce kafet na masallaci an gwamnu yayi datti, bari mu wanke shi? Eh, kaga akwai abun tambaya. Shine Allah ya faɗa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sai Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kun ga wannan abun da na gaya muku shine fi alkhairi a gare ku in har kun kasance kun sani. In ko kuka yi, Allah sai ya ce to dalilin kun aikata haka kuma fa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku dukkanin zunubanku. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai sanya ku aljanna wadda take tare da koramu, wa masakin tayyibatin fi jannati adn, da gonaki iri iri, abubuwa da na aljanna kowa ya san ba sa faɗuwa. Mun Allah ya ce wala kadara ala qalbi bashari ne, zuciyar ka ba ta tuna girma abun ba. Da muka je Abuja tare da su a wani sakatare, muka dan zagaya wani yanki da wani ban sun kama sunan shi, ya ce min wani daga ni sai kai, shi yasa ba zan faɗi sunansa ba. Ya ce wallahi, kaji na ce ma wallahi, ya ce tun da nake tunanin aljanna ban taɓa tsammanin ta kai wannan yankin ba. Wannan ya nuna min wani wuri, Allah bai taɓa tsammani. To kai kaga yanzu wani duk yadda ake kamanta mai aljanna yana tunanin irin benayen da yake gani a fina-finai ɗin nan. Bai san kwakwalwar ɗan adam ta yi kaɗan da ta tuno ni'imar aljanna ba. Wala kadara ala qalbi bashar.
Allahu akbar.
To wannan ne fa Allah ya maka tanadi. Allah ya ce zalikal fawzul azim. Wannan shine babban rabo mai girma. Duk abin da Allah ya ce maka azimun ne, to girman shi ya wuce tsammanin ka. Amma abin da Allah ya ce wa qalilun ma baka isa ka ƙirga shi ba. Shi yasa wani mutum ya zo ya ce wa Sayyidina Ali, ya ce masa ka lissafa mini ɗabi'u na manzon Allah, saboda dukkan ɗabi'un manzon Allah masu kyau ne kaf, wa innaka la ala khuluqin azim. Sai Sayyidina Ali ya ce masa to yanzu kafin in ƙirga maka ɗabi'un manzon Allah zan maka tambaya guda ɗaya. Ka irga mini abubuwa kaya na more rayuwa guda nawa ne a duniyar nan. Ya ce wa ya isa ya irga abubuwan more rayuwa na duniya? Sai ce to amma fa Allah ya ce musu qul mata'ud dunya qalilun. Ya ce to yanzu ni da kai ba za mu iya irga abun da Allah ya kira qalilun ba dan kaɗan ba. Wa maka yanzu kana so in irga maka abun da Allah ya ce wa azimu mai girma.
Allahu akbar.
A bai ci wannan magana. To shine Allah ya ce wannan shi za a yi. A wani hadisi wanda a al-Bazzar yake riwaya, a ko in ce at-Tabarani, daga Imran ibn Husayn yake cewa inna Allah istakhlasa hadha ad-din li nafsi. Allah ya tsarkake wannan addini a karan kansa, ya tsarkake sa zuwa gare sa, da ya ce mai inna ad-dina inda Allah islam. Ma'ana kaga ya katanga duk wani abu wanda ba addini ba, ba musulunci ba wajen Allah ba shi ba ne. Amma manzo Allah sai ya ce wannan addinin ba zai inganta ba illa bisakha'i wa husnul khulqi. Wannan addinin ba zai taba gyaruwa ba sai da wannan. Sai ce fa akrimuhu bihima, ya ce to ku girmama addinin nan naku, ku karrama shi da wannan abu guda biyu, as-sakha da husnul khulqi. Mene as-sakha? Shine kyauta. Husnul khulqi kuma kyakkyawar ɗabi'a. To wannan kyakkyawar ɗabi'ar makarimul akhlaq kenan, ita ce al'umman mu ta rasa a yanzu, har ya zama idan ka ga mutum a cikin masifa wai kana jin daɗi, Allah ya ƙara. Wanda ya kamata ka tashi ka tsamo shi, sai ka ji ma nan lokacin da yake jin dama dama ba kaza yake mana ba. To yanzu ba jin dama dama ba zai yi muku ba, ka taimake shi, ba shi kenan ba. Abin da ya muku kan ba ya wuce ba, ya zama fi lumadin ba, ya zama fi lumadin. Shi sa manzo Allah ya ce a girmama addinin musulunci da kyauta da me kyakkyawar ɗabi'a. To kyakkyawar ɗabi'an nan, makarimul akhlaq, ita muka rasa. Kuma ba kairiya ta Allah, kairiya ba ta samuwa Sai da kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa Imamu Thalabi a cikin tafsirinsa ya kawo a wata magana daga Abdullahi Ibn Umar, yake cewa wata rana wani mutum ya zo ya samu manzon Allah akan mimbari yana kutuba, sai ce ya Rasulullah, man khairun nasi? Ya manzon Allah, waye ne biyayyen halitta? Waye fi khairiyya, fifiko? Yan ce khairiyya ana nufin fifiko. In aka ce wane ya fi wane, an dai san. Manzo Allah ya ce amuruhum bil ma'ruf wa anhahum anil munkari wa atqahum lillahi wahda, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce to mai umurni da kyakkyawan aiki, mai hani da mummuna, mai kuma jin tsoron Allah, wannan shine yafi kowa. Yanzu wannan abun shi muka rasa. Kaga wannan abun, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, billahi allazi la ilaha illa huwa, shine muka rasa, muka tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki. Ya zama malamai masu da'awa, afuwar sadatu, malamai ba su adab nake ba, kowa ko kar in ce kowa, in ce majority, mutum sai ya dubi abunda al'umma ya fi burge ta shi zai yi magana a kai. Ba za a gaya mutum matsalar shi da lalurar shi ba, koko ba su da laifi. Dalili kuma shine mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi a yanzu, zaka ji wanda ba a bakin komai yake ba yana buɗe baki yana sake harshe akan malamai, ce malaman nan ai kwaɗayi ne da su, malaman nan kaza, malaman nan kaza, kamar da ya taɓa zuwa gidanka ya bara. To ba dole malam gobe ya ji tsoron gaya ma gaskiya ba. To ya kamata malamai su gyara, su ma mabiya su gyara, wayanda ba malamai ba. To wannan umarni da kyakkyawan nan shi muka rasa, domin duk lokacin da al'umma ta rasa shi to za ta fada mummunan mahalaka. Domin Ubangiji ya yabi wannan al'umma da khairiyya, ya ce me? Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, kuna fiyayyen al'umma da aka fitar a cikin mutane. Amma don me? Don me? Dan ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Domin kuna aiki mai kyau, wai kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani da mummuna. Malamai suka ce wai ya zama a yanzu duk wanda baya aiki da kyakkyawa, baya umarni da kyakkyawa, baya hani da mummuna, bai samu wannan kairiyar. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Daga cikin ku ya wajaba a samu al'umma masu kira zuwa ga aiki da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. In aka rasa fa, to za a fada wata mafita. Shi yasa Allah ya ba mu labarin bani Isra'ila, ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama zalika bima asaw wa kanu yatadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ya ce an tsine wa waɗanda suka kafirce daga cikin bani Isra'ila, kuma wannan tsinuwar da aka yi musu an yi musu ne a bisa ga abin da suka saba na Allah da kuma shishigi da suka yi wa Ubangiji. Don mene suka yi? Kanu la yatanahawna an munkari, sun kasance ba sa hani daga aikata mummuna, sannan kuma ba sa umarni da ya aiki mai kyau. Sai Allah ya ce fa'alu, kai bar su ma sun aikata. Shi za wasu malamai suka ce a'a, daga baya da suka hana din sun aikata ne. Wasu ko suka ce a'a, wannan abun suka yi sun daina umarni da kyakkyawa, suka daina hani da mummuna. Allah ya ce to sun aikata mummunan aiki. Akwai hadisin da Imam Tirmidhi yake riwaya, yake cewa wallazi nafsi biyadi, manzon Allah ne ke faɗa, ya ce la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum iqaban minhu summa tad'unahu fala yustajabu lakum. Yace wal na rantse, manzon Allah ya rantsuwa da wanda rayuwa ta take hannun shi, ko dai ku rinka umarni da kyakkyawa, ko dai ku rinka hani da mummuna, ko ku Ubangiji ya kusata ya aiko muku wata irin ukuba daga wajen shi, sannan kuma ku zo kuna ta roƙon shi yake amsawa. Tsadar rayuwar da ake ciki ba hukuma ba ne yanzu? Eh, ba wannan aka rasa ba. Domin a wani ruwaya na Albazzar, manzo Allah cewa yayi da abin duniya cewa yayi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkari Aw la yab'athanna Allahu aw la yab'athanna Allahu aw la yusallitanna Allahu alaykum shirarakum fayad'u khiyarakum fala yustajabu. Ko dai ku yi umarni da kyakkyawa ko ku yi hani da mummuna, ko Allah ya shugabantar muku da mafi sharri daga cikin ku su zama su ne shugabanninku, sannan zaɓaɓɓu daga cikin ku na gari su yi ta addu'a, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi, Allah kuma ya ƙi karɓa. A riwayan Abin Duniya, Alhafiz Ibn Abi Duniya, cewa yayi ko Ubangiji ya aiko muku man la yarhamu saghirakum wa la yuwaqqiru kabirakum, wanda baya tausayin ƙaramin ku bare ya girma babban ku. Jama'a, bibi halin da muke ciki. Duka wannan ne mun bar abun da manzo Allah ya bar mu akai. Tsakanin mu ya junan mu ya zama babu wani taimakekeniya sai kallon kallon. Wani ma yana jiran ya ga wani a cikin wani yanayi ya je majalisa ya samu abun faɗa. Kai kun yi da Allah ya gaya maka halin da kaga wane a ciki, kai ba za ka shiga ba, ba ku yi da shi haka ba. Sannan rayuwar manzon Allah kaf ita ce abun koyin mu. Sahabban manzon Allah kuma su ne fitilar mu wanda za mu kalle su mu gane manzon Allah. Mu gane manzon Allah. Za a ga sahabban manzon Allah a tsakaninsu ana ba da wani hadithi sahihi. An je wajen yaƙi, da aka je wajen yaƙi sai wani ya ga ɗan uwansa an riga an sassare sa an kusa a kashe shi, yana ta buƙatar ruwa, tsaban ya galabaita. Sai ya ɗauki ruwa ya ruga zai kai masa. Da ya ruga zai kai masa, ɗan uwansa ne. Sai shi wanda za a ba wa ruwan fa, wanda ya galabaitar, sai ya duba haka, sai ya ga gefensa ga wani, sai ya nuna masa haka, ya nuna masa ni ba wancan ya fi ni damuwa, ka kai ma wani. Da ya kai ma wancan ɗayan ma, shi ma da ya duba gefensa sai ya ga wani shi ma ya galabaita, sai ya nuna a kai ma wancan. Da ya tafi kan ya kai ma na ukun, sai ya samu na ukun ya mutu, ya rasu. Ya dawo na biyu ya samu ya rasu, ya dawo ya samu ɗan uwansa ya rasu. Allah ya ce to dama shine ma'anan wa yuthiruna ala anfusihim wa kana bihim kasasa. Kaga kowa ya zaɓi rayuwar ɗan uwansa akan kansa. Ni daga ya gani eh ka duba ka gani ba, ka duba ka gani su Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu ne zai ga addira jabtan Sayyidina Aliyu za a sayar da shi a kasuwa, ya ce ba za a sayar ba, a maida mai gida, kuma kar ya ɗauki maƙudan biliyoyi ya ce a je a kai masa, amma kana faɗi waye ne kai. Ran nan na ba mu wata hikaya na abun da ya faru da Sayyidina Aliyu da iyalan gidansa. Ko abu biyu ne suka faru, amma take Allah ya saukar da aya, yana ta bayani, yana ta bayani, yana kwadaita wa mutane ba ga fa abun da fa zai yi ma wa'annan mutanen. Kuma ayan din, kamar yadda aka san shahararriyar ka'ida ta malaman tafsiri ko a wato a aya tana iya sauka a kan dalili kaza. To in aka gaya maka dalilin da aya kaza ta sauka, hakan ba yana nufin cewa wai shikenan ayan ta gama aiki ba ne. Tana magana akan duk wani dalili mai kama da wannan. An san Imamu Hassan da Imamu Husaini a Madina aka aike su, amma suka yi wani rashin lafiya. Da suka yi rashin lafiya, sai na Aliyu da Sayyida Fatima alaihi salam suka ce a mu ɗauka wa kanmu bakance, idan suka warke za mu yi azumi. Wannan abun shi ake gaya wa annazuru da larabci, jam'in shi annuzur shine bakance. Za ka iya ka ce ina Allah ina da buƙata kaza, idan ka yi mini ita na ɗau alƙawarin zan yi sallah na fila raka'a kaza, ko zan yi saukan Qur'ani kaza, ko zan yi azumi kaza, ko zan yi sadakan naira kaza. To in fa Allah ya yi maka, in baka yi ba fa, to Allah zai tambaye ka. Shikenan sai Allah ya ba su lafiya. Da Allah ya ba su lafiya sai suka yi azumin su. Da suka gama azumin su, sun gama azumin su ba da wani dadewa ba, sai kuma suka shiga wani matsi na rashin abinci.
Sai na Aliyu sai ya je wajen wani Bayahude ya nemo kaman sa'i 3 haka wanda za a yi abinci. Aka zo aka dafa na ranar farko, ana dafa na ranar farko kawai sai ga wani miskini ya zo ya kwankwasa ƙofa ya ce, assalamu alaikum ya 'yan gidan manzon Allah, ni miskini ne daga cikin miskinan al'umma na Muhammadu, ku ciyar da ni. Sai na Aliyu ya sai da Fatima ya ta ce a ɗauka a bashi. Dama kyauta kaya ita ce uwar kyauta, tunda tsokar manzon Allah ce. Aka ɗauka aka bashi, ta zauna da ita da Hassan da Husaini da Sayyidina Aliyu cikin yunwa, aka naɗe hanji aka kwana. Ka dubi wannan ba, yayin da ni da kai muna da buhun masara da kaza da kaza a suto makwaci, kana jin yayan makwaci suna ihun abinci kai Lopez. Sai aka ce to tunda akwai wani sa'i a bari sai gobe. Gobe sai aka yabi wani aka ce to bari a dafa da safe. Ai sai ga wani maraye ya zo ya kunkusa, sai da aka gama abincin shi ma sai ya zo ya kunkusa, ya ce to shi ba maraye ne daga cikin marayun al'umma annabi, saboda haka ku yan gidan manzo Allah ne, ku ciyar da ni. Dole sai aka ɗauka aka bashi. Kaga an wuni an kwana, aka sake wuni a haka, yunwa ta kai inda ta kai, da yamma sai aka ce ka ɗauko sa'i ɗayan nan a sake dafa shi, saboda Hassan da Husaini suna kuka, yara ne suna jin yunwa. Ana dafawa kawai sai ga wani asiri ya zo shi ma, ta ce ya ‘yan gidan manzon Allah, wato wata jami'a ce a nan fa Ubangiji yake so ya karantar da mutane. Wani karatu ne mai tsadan gaske a nan. Allah ya shirya abun ne don a nuna mana abubuwa guda biyu, a nuna mana girman ɗabi'a ta wanda ke da alaƙa da gidan manzon Allah ma bare shi manzon Allah, da kuma a nuna mana muhimmancin taimakawa ɗan uwa musulmi da ɗan uwa maraya da ɗan uwa asiri. Wannan ya daidai da wannan mawdu'in da muke magana akai. Dole aka ɗauka aka bashi. To nan kan fa yara suna kuka, sai na Aliyu sai je samu manzon Allah, ya ce to fa ga abin da ya faru. Manzon Allah ya shiga gidansa ya tattambaya, ba abinci ba abin da za a ci. To sai na Aliyu ma an rasa abu a gidansa tsaban kyauta, to ya ga manzon Allah. Duk wallahi ya rasu na waɗanda suka ce wallahi duka mun kyauta. Su kansu ma in za su samu abinci suna buƙata, duk abin da aka kawo sun kyauta. Ana cikin haka kawai sai ga sai na Abubakar, kaf kuɗin da ke jikin shi kaf ya je ya kyautar ya ba al'umma. Ya zo yana ga manzon Allah, wallahi ni ma yunwa nake ji. Wato ya zaɓi wasu akan kansa, Abubakar kenan. A'a, to aka ce to a tuntuɓi Miqdad ibn al-Aswad a ji yaya ko za a samu wani abu a wajen shi. Ya je dan kakkalato dabino aka dan kawo, manzo Allah ya addu'a abun yayi albarka, suka ci suka koshi, aka aikawa Imam Hassan da Imam Hussein suka ci da Sayyida Fatima su ma suka koshi, aka dan rage wa yunwa kaifi. Sai na Aliyu yana dawowa, manzo Allah ya ce saurara ka ji. Take Allah ya saukar da aya, yufuna bin nadr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm ولقيهم نظرة وسرورا وجزيهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الارائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم زلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قواريرا من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منصورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا آليهم ثياب سندس خضر واستبرق Wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Inna hadha kana lakum jazaa'an wa kana sa'yukum mashkura.
Allahu Akbar.
Wannan ayoyin nan kam dalilin wannan abun ne aka sauke su. Abin da Allah yake cewa, wayannan mutanen suna cika alkawalin bakance da suka ɗauka, sannan kuma suna jin tsoron wata irin rana wadda wannan ranan rana ce mai ɗaura fiska, sannan suna ciyar da maraye abinci da miskini da asiri, kuma ala hubbihi, a tare da suna da tsantsar tsabar buƙatar wannan abincin, domin su ma ba su wadatu da shi ba, amma suka hana kansu, suka hana son zuciyarsu, suka bashi. Sannan da suka bashi sai su ce, ai wannan abun da muka baku, mun baku ne saboda Allah, ba ma buƙatan sakamakon wannan abun a wajen ku, ko ba ma buƙatan ku gode mana. Malaman tafsiri suke maganganu guda biyu akan wannan ayar. Sai aka ce wai ai halin su ne ya nuna haka, lisanul halin su. Wasu ko suka ce sun faɗa a baki ne. Ala ayi halin dai wannan da'awar ta karɓu tunda Allah ya maimaita ta. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Kuma sannan ya su gaya musu, kuma mu ɗin nan da kuke gani muna wannan ayyuka na alkhairi, muna jin tsoron wata irin rana wadda take mai ɓata fiska, mai bala'in sharri. Allah shi ya ce to fa'in naka ce fa'ul sababiyya. Dalilin haka kuma fawaqahumullahu sharra zalika yau, Allah sai ya tsiratar da su daga sharrin wannan ranan. Allah ya tsiratar da su daga sharrin wannan ranan. Kai kamun ma su je fa, Allah har ya tabbatar da cewa an tsiratar da su. Wani abu yana nunin ko kai kai irin aikin su, Allah wannan fawaqahumullahu sharra zalika yau tana kanka. Kuma Allah ya ce wa laqihum fawaqahumullahu sharra zalika yau wa laqihum nadratan wa surura. Allah zai haɗu da su suna da shimfiɗaɗɗiyar fiska da farin ciki. Allah sai ya ci gaba da ba da labarin aljanna, ga abubuwan da zan musu, zan musu kaza, zan musu kaza, har aka iso inda Allah yake cewa kai fa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Ai ko da ka gansu a can aljanna, in ka gansu kai, ai ko da ka gani ni'ima mai girma. Da ƙarshe Allah ya ce to in aka musu wannan, yanda a baya suka ce ba ma buƙatan sakamako a wajen ku, ba ma buƙatan godiya, to yau kuma Allah zai ce musu to ni kuma sakamakon nan da ba ku buƙata da godiyan, to inna hadha kana lakum jazaa'un kana sa'yukum mashkura. Ga sakamakon ku shine aljanna da na shigar da ku da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, da abun da yafi aljannan nan da na ba ku, wa ridwanu minallahi akbar ɗin nan, to gashi nan. Allah kuma ya ce wa kana sa'yukum mashkura. Kai wannan aiki naku, kai na fa gode. Allah ne fa da kansa ba ya ce na gode. Malam, ko sarkin garin ku ya ce na gode, ai za ka ɗan ji wani, bare Allah. To wannan shine, saboda haka al'umman nan ya kamata mu gane cewa ba wai ka zo masallaci ka yi sallah, an kira ka zo ka yi sallah a lokacin Ramadan, ka yi azumi, ka ɗan ba da zakka, wani abu ne mai kyau, fardu ainin ne, farilla ce ta dole ka bayar. Amma ka sani mutane da yawa sun samu aljanna, mafi yawan mutane sun samu aljanna ne ba da abin da Allah ya farlanta musu. Ba ina nufin na rauna na abin da Allah ya farlanta mana ba, ba kuma ina nufin a rena sa ko na rena sa ba. Ma'ana abin da Allah ya farlanta mana 90% a cikin 100 ba kowa ne ma ya san yake da cikakken ilimi akan sa bare ya samu garantin karɓaɓɓe ba ne. Shi yasa ake son yawaita aikin alkhairi, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Saboda aikata alkhairi shine zai ma covering na abubuwan da Allah ya farlanta maka. Kuma in ka dubi magabata da suka wuce baki ɗaya, zaka samu majority mutane sun shiga aljanna ne da cikin waf'alul khaira, aikata wani alkhairi bayan farillar da Allah ya farlanta maka. Ita farilla kan dole ka yi ta, in baka yi ta ba baka cikin musulunci. Kuma aikin alkhairin da zaka yi ba zai karɓu ba sai farillan ta karɓu. Ko an fahimci wannan? Yanzu misali, Hadisin nan da muke yawan karantawa na Bukhari, Muslim, an san su, har Ibn Hibban ko, na wannan matar nan wanda aka ce baghiya ce, karuwa ce. Ta zo ta sha ruwa, ta kunce dan kwalin ta, ta daura a guga, ta jari, ta ja ruwan arijiya, ta sha, ta goshi, ta sha kishirwa, ta ga kare yana ta lallagi kamar zai mutu. Sai ta ce, "Kai, karen nan ya ji kishi shi ma." Sai ta yaba ta bashi sha. Allah ya gode mata kuma ya sa ta aljanna. Kuma karuwa ce. Me yayi ne kai ta aljanna? Aikin alkhairi da taimakon menene? Halittan Allah. Alkalbu kulluhum iyalullah. Ko wannan mutumin nan shi ma wanda ya shiga aljanna dalilin kare, ko duk kun sani. Ko kuma akwai matan da tana sallan farilla, tana kwana ibada, tana komi, amma bata aikata alkhairi ba. Manzo Allah ya ce yar wuta ce. Wai meye ne bata yi ba? Ta cutar da makwabcinta. Ba fa sallah ne bata yi ba, ba azumi ne bata yi ba, ba hajji ta ki ba, ba jayayya da wani abu ta yi ba, ta ki aikata alkhairi. Shi yasa Allah ya ce waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fastabiqul khairat. To saboda haka mu gyara kanmu, mu gyara zuciyarmu. Al'umman nan muna buƙatan mu taimaki kanmu da kanmu. Idan ba mu taimaki kanmu da kanmu ba, waye ne zai taimake mu? Afatantazuruna ila an yati mahdiyan fa yunqidhukum aw tantazuruna an yanzila minas sama'i mala'ika? Muna jiran sai mahadi ya zo ne ya gyara al'umman, ko muna jiran sai mala'ika ya sauko daga sama ya gyara mu? Mu ne za mu gyara kanmu, mu ne za mu gyara kanmu. Shi yasa manzo Allah yake faɗa a hadisin Abu Nu'aym al-Asbahani. A wancan masallacin da na kawo hadisin sai na manta na ce na Al-Bazzar ne. Na san akwai masu gani a social media, to na Abu Nu'aym ne, zan karanta shi da Larabci a ji shi, wanda manzo Allah yake maganan cewa khabal abdu wa khasira lam yaj'al Allahu fi qalbihi rahmatan lil bashar. Ko bawa ya tabe yayi asara wanda Allah bai sanya masa tausayin dan adam a ransa ba. Mana duk mutumin da Allah bai sanya mai tausayin dan adam a ransa ba, to ya tabe kuma yayi asara. Wanda ko ya tabe yayi asara ba shi ba rahmar Allah. Saboda haka ya muke da lokaci na kamar lokaci ya ja ko? Ko lokaci ko?
Amma mu abin ya zo tsakiyar dare.
To saboda haka al'umma, wannan shine kaɗan daga cikin da muke mun kawo bayani akan makarimul akhlaqi. Muka ce addinin musulunci ana inganta shi ne akan da makarimul akhlaqi da as-sakhawu. To yanzu bari mu kawo hadisai yan kaɗan, ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida, yadda ya samu sai a yi sallah. Kuma akwai malawar zai tali kafin. Akwai wani mutum daga cikin jahiliya ana ce mishi Hatimu Ta'i. Mutum ne wanda ya bunƙasa a kyauta, kyautan shi ya wuce duk inda ake tsammani. Hatimu Ta'i ya ga daman idan aka zo masa bakwanta ya soke raƙumi 100 wa bakinsa wanda bai san su ba. Raƙumi 100 shi bai taɓa cewa babu ba. Kullum in na tuna da kyautan Hatimu Ta'i sai in tuna da wani shi kuma da ake gawa Maridu, wanda aka ce ya fi kowa rowa shi kuma. Wai idan ya je, idan ya gangaro kogi da shanunsa ko tumakinsa, in ya dan tona irin rijiya ɗin nan da ake tonawa na yashi a sha ruwa ɗin nan, in tumakinsa suka sha ruwa ya sha sai ya bunne, wai saboda kar wani ya zo ya ga akwai ruwa a wajen, ya bunne sai ya nemi busasshen kasa ya sassa kar ma a gane an tona wajen. To shi ne shi wannan Hatimu Tsayin bai musulunta ba, amma ɗansa ya musulunta, ƙanwarsa ta musulunta, dukansu sahabbai ne. Ɗansa sunan shi Adi ibn Hatim. Amma manzon Allah abun da ya faɗa cewa yayi, ya ce masa kamar yadda Abul Hasan Mawardi ya ruwaya, ya ce rafa Allahu an abikal azaba, rafa Allahu an abikal azaba shadida li sakhaihi. Ya Hatim, Allah ya ɗaukake wa babanka azaban nan mai raɗaɗi dalilin kyautansa. Baba musulmi ne. Haka maza Allah ya faɗa. Abul Hasan Mawardi shi ya kawo wannan maganar, wannan hadisin a cikin Adabud Dunya wa Din.
Saboda haka aiki ya rage ga malaman hadisi, masu ce da'ifi ne, masu ce mutsaribi ne, masu ce mu'an'an ne, masu ce mudallis ne, ko ma mene ne, hadisin da yana nan a cikin wannan littafin. Shi yasa maza Allah ya ce addinin mu baya ingantuwa sai da shi wannan as-sakhawa. Kuma akwai wani hadisin Tirmidhi ko wannan rannan ma na kawo mana shi, wanda ake magana ya ce as-sakhiyu qaribun min Allah, qaribun min al-jannati, qaribun min an-nasi, ba'idun min an-nari. Sai ya ce wal bakhilu kuma fa, ya ce ba'idun min Allah, ba'idun min al-jannati, ba'idun min an-nasi, qaribun min an-nari. A wata riwaya ma na Tabarani ya ce wai wala jahilun sakhiyun ahabbu ila Allah min abidin bakhil. Abin da hadisi yake cewa yayi wai shi duk mutumin da ya zama shi mai kyauta ne, mai kyautatawa al'umman annabi ne, to makusanci ne a wajen Allah, sannan ya kusata shiga aljanna, makusanci ne ga shiga aljanna, sannan makusanci ne a mutane. Za ga ana son shi, ba hadisi ba ne jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilayya wa bughdi man asa ilayya. Zuciyar dan adam an halicce ta da son wanda duk ya kyautata mata, wanda kuma duk ya munanta mata ba a son shi. To shi ne maza Allah ya ce wai shi mai kyauta makusanci ne a wajen Allah, makusanci ne a aljanna, makusanci ne a wajen mutane, kuma manisanci ne, ya nesanta daga wuta. Yace amma kaga marowaci, ya ce shi ko marowaci ya nisanta daga Allah, ya nisanta daga aljanna, a'udhu billahi, ya nisanta daga mutane. Zaka ji an cewa ne matsalar shi rowa. Kuma akwai abin da Allah ya ga wa marowaci, akwai abin da Allah ya ga wa marowaci. Haka kallon wai wal alladhina yabkhaluna bima akramaka Allah bima ata wala yunfiquna fi sabilillahi, alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi wala yunfiquna fi sabilillahi ko fabashshirhum bi azabin alim. Wa'anda suke rowa ga abin da Allah ya ba su na falala, ba sa bayar da ita a tafarkin Allah, yi musu albishir da azaba mai radadi, ma'ana yi musu albishir da wuta. Marowaci kenan. A wani guri kuma wala yasibanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah me khairul lahum bal huwa sharrun lahum sayutawuna ma bakilu bihi yawm al-qiyamah. Wa'anda karɓa mutanen nan wa'anda suke rowan abin da Allah ya ba su, su yi tsammanin wannan abin alheri ne a wajensu, wannan rowan fa sharri ne a wajensu, kuma da sannu za su ɗanɗashi ukuban abin da suka yi rowa, suka yi kwabro a kai. Shi ne manzo Allah ya ce to shi ne marowaci ya nisanta daga Allah, ya nisanta daga wa? Daga aljanna, ya nisanta daga mutane, ba a son shi, kuma ya kusanta daga wuta. Ma'azallah, ya kusanta daga wuta. A ɗaya ruwa ya ce wallahi jahili wanda yake mai kyauta, wala jahilun sakhiyun ahabbu ila Allah min abidin bakir. Wallahi jahili wanda yake mai kyauta, Allah ya fi son sa akan wanda yake abidi. In an ce mutum abidi, mutum mai kwana sallah, mai yini azumi, mai kaza mai kaza. Manzo Allah ya ce to wallahi mai jahili, ka duba da illar jahili wanda aka ce daga cikin illar addini akwai jahili, amma yau aka ce ya fi alkhairi akan abidi maroci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Ya kamata mu gyara wannan, mu wanke zukatanmu, mu wanke zukatanmu. Lokacin da Ubangiji ya saukar da wala yasibanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa sharrun lahum sayudawwara, ba shi ba, ba wannan ayan ba. Ina so in kawo mana ayan walladhina yabkhaluna, ba ita nake so in kawo ba. Ko da wala yasibanna alladhina ne da ya kawo, da ya saukar wala yasibanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum sayudaw walladhina yunfiquna adh-dhahaba wal fiddata ko wala yunfiqunaha. Wannan ayat ce.
Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata. Mala Ali, dawo nan, dawo nan, dawo nan, maza maza. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wa'annan wanda suke kaburan kuɗi shine azab wal fiddata a wannan lokacin ko kamar a yanzu ne a can wanda suke kaburan mai yan Dubai bansu ko ba sa bayar da ita a tabarkin Allah. Allah ya ce a musu albishir da mai azaba mai radadi. Ana saukar da ayan, manzon Allah ya ce tabbal lidhahabi tabbal lil fiddati. Kai banu Allah wadan zahabi, Allah wadan alfidda. Manzo Allah ma'ana yayi Allah wadai da abu. Sahabbai abun ya tada musu hankali, yayi tsanani a wajen suka ce to ga abin da fa manzon Allah ya faɗa akan kuɗi, ga abin da manzon Allah ya faɗa akan kuɗi. Yanzu da akwai wasu kuɗi wanda ba zahabi ba fidda ba, kamar yanzu ne a ce yanzu da akwai wasu kuɗi da ba 'yan dubu dubu ko 500 500 ba, da sai mu yinka aiki da su, da sai mu rinka aiki da su. Sai Sayyidina Umar yana wajen sai ya ce a'a, ana a'lamu lakum bidhalik, aini na fi ku sanin yadda abun yake, bari in samu manzon Allah. Ya zai ce ya Rasulullah, inna ashabaka qad shaqqa alaihim ma qult faqad qalu ayyu malin nattaqi. Yace sahabban ka fa wannan abun ya tsananta musu, sun ce yanzu su da wani dukiya za su yi aiki, saboda ka riga ka ce tabban lil dhahabi tabban lil fiddati, yanzu su taba kuɗi ma ba sa buƙata, yanzu su kar tabban ɗin ta kansu. Sai manzon Allah ya ce wani kuɗi za su riƙe? Ya ga ce to abin da za su riƙe shine lisanan zakiran wa qalban shakiran wa zawjatan salihatan tu'inu ahadakum ala dinihi. Shine ake so ka riƙe. Yanzu babban arziki shine wanda ya samu harshe mai zikiri, ya samu zuciya mai godiyan Allah, duk abin da ya samu ce Allah na gode, ya ci saura ya sadakar, ba da mun shi tara daku ba. Ya ce kuma sai mutum ya yi ƙoƙari ya nemi mace ta gari ta kirki, ba ta banza ba, wanda za ta taimake shi zuwa ga addini, ba wanda za ta wargaza mai addini. Shi ya kamata mutum ya nemi. Wannan ma Abu Hassan al-Mawardi ne ya kawo shi a cikin Adabun Duniya ba. Saboda haka mu gane akwai wani hadisi wanda manzo Allah yake magana cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Shin yanzu kuna ga ana arzikta ku ne ko ana taimakon ku ne in ba tare da masu raunin ku ba? Mana al'umma ba ta samun taimakon Allah da arzikin Allah sai dalilin wa'annan wa'anda ka rena masu raunin nan da kake ganin wane ba a bakin komai yake da ba, me yake da shi, wallahi ka kiyaye shi, dan albarkarsa kake nema. Wallahi baka sani ba da arzikinsa kake ci, baka san da ruwan saman da ake kaje ka samu buhu kaza a gona ba dan ire-iren sa ba ne. Sau nawa ne Ubangiji zai yi niyyar sai ya saukar da bala'i a doron ƙasa dalilin du'afa'ul umma ya ɗauke ta? Sau nawa? Kuma sannan ya za ka yi ma ka sasanta da Allah? Ka yi tunani ko kai kanka in aka taba maka iyalanka za ka bari? Za ka bari wani daga cikin iyalanka ya cutar da wani daga cikin iyalanka? Za ka bari? Eh, in dai kai dattijo ne ba za ka bari. To Allah cewa yayi alkalku iyalullah, manzo Allah cewa yayi alkalku iyalullah, halittun Allah kaf iyalan Allah ne. Allah ya ce iyalansa ne. Kamar yadda kake da gidanka da matanka da 'ya'yanka, in wannan ya zalunci wannan zaka bi mai kado, ko ba za a shirya da kai ba. To haka wani in ya cutar da wani a cikin al'umma, Allah ba za a shirya da shi ba. Kuma manzo Allah ya ce wanda ya fi alkhairi a wajen Allah, ya ce anfa'uhum li iyali, wanda ya fi amfanan iyalan, in ji Allah, wanda na fi so ya fi alkhairi a wajena wanda ya fi amfanan iyalaina, ma'ana wanda ya fi taimakon ƴan uwansa musulmai, wanda ya fi taimakon ƴan uwansa musulmai. Saboda haka al'ummar mu, mu farka daga baccin da muke yi.
Abu na ƙarshe da zan cikata mana da shi saboda lokaci shine wannan masallacin a garin nan, idan ba Central Mosque, masallacin sarki ba, babu masallacin da ya kai shi. Haka ne? Ina maganar masallatan mu na Tijjana ko akwai? Amma al'umma, duba mu gani, na rannan aka yi ruwa sai dai aka ɗaga kafin. Kullum muna nan, Mala Yakubu yana fama, jama'a ba a da kuɗin mai, Mala da yana fama, ba a da kuɗin man janareto. Matasan da muke wannan anguwan, masallacinmu ne, mu muke amfana da shi, a kayanmu ne. Meye ne ya kamata mu yi a kai? Ya zama wajibi a gare mu, kuma in har ba mu yi ba, Allah zai tambaye mu. Duk abin da zamani ya kawo na ci gaba, mu kawo shi a masallacin nan, kuma ba mu faɗa baki mu shiru ba. Muna da rijalai masu ƙoƙari, ga su malawar sakatare, suna kullum duk juma'a suna nasiha a wajen, kuma su ne shugabannin yan agajin fitiyar a wajen. Ya kamata su shirya wata lajana tare da goyon bayan imam da ladan da kuma dattaban masallaci, a kira matasa a yi mitin, a shirya wata lajana, a kawo sola a masallacin nan, a huta da kuɗin man janareto. Kaka aka dusa, nan da wata ɗaya an warware in Allah ya. To lokacin da aka warware nan, kar shauƙi ya ebi mutane. Akwai wasu wanda in shauƙin kaka ya ebe su, mace za su yi, za su ƙara wani. Kar shauƙi ya ebe su, a zo a yi dukan girma, a yi wa masallacin nan sola. Don Allah matasa, kuma ni ina goyon baya 100% ni na ba da shawara. Kuma duk sanda za a yi wannan kwamitin, a ina nan ina sauraron kirana, a ina sauraron inji kol ya shigo waya na, a kira ni, zan zo ni ma zan ba da gudunmuwa ta 100%, zan ba da gudunmuwa da dukiyata da ƙarfi na, duk abin da za a yi. Sannan kuma ina kiran matasan anguwan nan kaf, da duk wanda ya ji zai iya ba da gudunmuwa, ya kamata ya zo a yi zama a asasa kwamiti. Kai ko da ba a fara ajiye kuɗi ba, asasa kwamiti a yanzu. Ya kamata in an tashi a cikin wayannan satuttukan, ayyuka suka mutane sauƙi, a zauna a yi wannan, ya zama an wuce wurin. Masallatai da dama wayanda ba su kai wayannan ba an kawo sola, ana zaune. Amma yanzu wata rana za a ga ana wazifa cikin duhu, zafi ya damu mutane. Eh, dattaban nan su ne za mu bari kawai kullum su suke abu? Tun suna kamar mu ba suke abu, ba sai da suka tsufa suka fara ba. To idan mu mu fara tun yanzu ba, sai mun iso su za mu fara? Mun yi da Allah za mu kai su shekaru muka sani ko za mu mutu? Ya kamata a ce an yi ɗau an gyara wannan, jama'a. Saboda haka wanda duk yake shawon wannan abu zai samu Awal sakatare, a tattauna akan wannan abu, zai jagorance shi, a samu su imam, a yi abun da ya kamata. Ni da ni ne memba ɗaya, alawar sakatare ka rubuta sunana. Saboda haka abun da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Abun da muka kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafararsa. A dama wa ubari'u nafsi innani basharu ashu wa aqta'u. Saboda haka a za mu ɗan takaita a nan, duk da lokaci ya ja, ga malawar sakatare ko akwai tarihin da zai kuma ga imam ma.
Allah saka da alheri.
Ba sai an haska mu ba, godiya za mu yi a karɓar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato malaminmu ɗan malaminmu, shehinmu ɗan shehinmu, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato in ka dubi al'amarin al'ummar mu, ka dubi mustaqbal nata, sai ka ga mun kwashi kashi. Wannan bayanai da ake yi, Daga lokacin da aka fara su zuwa lokacin da aka dakatar, in ka kula da mai bayanin, lisanul hal da qalb nashi, za ka fahimci cewa abun da yake so ya faɗa ma mutane, cikin 10 bai faɗi ɗaya ba, kawai tayim ne ya yi aka tsaida shi. Kuma abun da ya faɗa daga farko zuwa inda ya tsaya ɗin, in aka sa ni da kai sai mun ƙwaƙulo littattafan da aka ciro wannan ilimin a ciki. To nan ne gizo fa zai saka. Sannan kuma in ka dubi mai bayani, sai ka dubi shekarunsa. In ka dubi shekarunsa, ka dangana da bayanin da ya yi na ilimomi fanni daban-daban, in kai cikakken almajiri ne, ta iya yiwuwa yanzu a bayanin nan in an ce ka faɗi da subject nawa ya amfani, za ka irga su. Cikin bayanin nan subject masu yawa aka yi amfani da su. In ka duba za ka ga mai bayanin masanin ƙur'ani. In ka duba a ƙur'anin, in yana kawo ayan, za ka ji yana kawo ta tajwid wa targhib, masanin tajwidin ƙur'ani ne. Sannan yana kawo ta bit targhib, ma'ana ya san abun da ayan take nufi. Sannan za ka ga, kaga uku kenan ko? Sannan masanin tafsirin ayan, masanin hadisi, masanin usul ne, masanin fiqh. To ba za su irgu ba subject ɗin. In ka zo ka ji balaga a magana, in ka zo ka ji tasrifin magana, in ka zo ka ji asalin usul da ake kawo jawabi, in ka zo ka ji wato asalin abin nan, hanyoyin da ake kawo ake isar da sako, an tara subject babu iyaka. Sai ka dubi shekarun mai bayani, to sai ka ga ni da kai kam ina muke ne. Sannan akramakallahu, kun sa ni aiki amma ba zan yi ba. Wai an yi an gama, wai sakatare wai zai tali. Ka taɓa jin ai in ka ji mutum an ce yanzu kai in kai bayani sai a zo a ce wane zai yi ta'aliki? Ka gane ma'anar ta'aliki kuwa? Wai fa ta'aliki, in malami ya gama bayani, to shi ma ɗayan malamin sai ya zo ya bibbi wasu wuraren da yake ganin kamar jama'a ba su gama fahimtar abun ba, ya ƙara warware abu. Ka fahimta? Ma'ana kamar malamin ya ba da abun a dunkule, ya fahimci da jama'a kan ba su gane ba, sai ka ƙara warwarewa yadda jama'a za su gane. Wataƙila ta iya yiwuwa kai ɗin ka bi shi mu'amala da jama'an, ya faɗi abun ta wani harshen da jama'an ba su gane ba, kai kuma ka san jama'an ka ɗin ba su gane harshen ba, so bari ka ƙara clarification a kai. To ai inda za ka yi haka, kai ma kana da ilimi kamar mai bayani, ko kuma iliminka kusan irin nashi ne. To mu ga kallon kuna bayani, karatu muke, ba wai kun gama mu yi wani ƙarin bayani akan haka. Saboda haka ni ba zan yi taliki ba. Mu da ma yar da dab da dab ce, kun san yadda ta mutu. Amma ni a mun gode muku wannan namijin ƙoƙari da kuke. Wannan ƙungiya ta Qafilatul Mahabba sun aiwatar da ayyuka bila adadin, kuma in ka dubi bayanansu, babu wasu bayanai wanda su ne damuwar musulunci a zamanin yau irin wannan, irin umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. Kowa yana tsoron aikata wannan, akan shi aka kira. Abunda za mu iya haka kawai sai mu ji, haka kawai sai mu lazimta mu kanmu ba za mu iya. Me Alfazazi ya ce? Wai ba abun da ya cuci ɗan adam irin wai ya san zai iya abu, amma haka kawai sai ya ƙi yin abu. Falam ara fi uyubin nasi aiban ka naqasil qadirin ala tamami. A gani haka ne yanzu duk abubuwan nan da aka ce ya kamata mu yi kwamiti, mene? Yanzu samarin da muke wannan dukan an ce da kaka kowa ba da 2,000, mu ɗari nawa ne wannan? Muna da yawa. Sannan gaba da 2,000 sai me? Ba ko wai yanzu su da suke ta yawon nan, wannan wa da kasuwan shi yake yanke ta, wannan haka, wannan uwa uba. To da suke wannan aiki alherin, me ya same su? Mu da muka kin muka lalace, mun fi su riga mai kyau, mun fi su kyau, ba wata abun da muka fi su a duniya, amma suna aikin Allah. Saboda haka jama'a, don Allah don annabi, wayannan abubuwan kar a yi ta zuwa ana gaya mana ba mu Ɗauka ba. Mu yi ƙoƙari, duk da aka faɗi abu 100, da za mu ɗauki 50, da yanzu abubuwa da yawa muka gyara. Sannan wannan aiki da aka ce mu yi, in ba mu yi shi ba, mai amfani mu? Da kake kallo in abu ya ɓaci a masallaci ko za a yi kaza, a yi kaza ka bayar, wannan abun yana daga cikin abubuwan da suke hana Allah, suke sa Allah ya ƙi saukar da azaba a doron ƙasa. A wani hadisi, ba sai na kawo ta cika-cika inda suke kawo har da rawin hadisi da sauransu ba, akwai hadisin da Allah yake magana a cikin ta, manzon Allah ya faɗi mana kamar hadisul kudusi, cewa Allah yana cewa: "Fa inni la ahammul azaba li ahli al-ardi, falamma nazartu ila ummari buyuti wal mutahabbina fiyya rafa'tu azabi anhum." Ko ina ga kamar haka ne abin yake. Yace Allah ya ce, so dewa ni Allah sai na kudurci zan sauko da azaba a ƙasa ma mutanen duniya. Yace Allah ya ce, amma falamma nazartu ila ummari buyuti, ya ce amma in na dubi mutanen nan masu wato ayyuka a cikin ɗakuna na masallaci ke, masu raya masallatai, da kuma mutanen nan masu soyayya don ni, Allah ya ce sai in fasa saukar da azaban, sai in ɗauke azaban daga barinsu, shikenan in fasa yin azaban akan mutane. To mene aikin masallacin? Tana yoyo ba kai komi ba, ban yi komi ba, muna ta naɗe kafet, for what? Saboda haka
Ɗan Gombe ne, ɗan Kano ne.
mu dama gode musu za mu yi, kuma Allah saka muku da alheri, kuma muna ta fafutuka mu kasance wani part daga cikin minor portion na wannan ƙungiya din, ya zama ko da dai mu samu mu yaƙi shaidan, mu zama masu ba da shawara a wannan ƙungiya.
Ana Kano ne sosai ma.
Don yanzu an kasance daga cikin ƙungiyar da take function gaskiya. Allah saka da alheri. Mun ji daɗin zuwanku na kwanan baya, mun ji daɗin dawowanku yanzu. Kuma jama'an wannan anguwa, gaskiya a ƙara jinjina mana. Duk mutumin da kaga in za a yi abun Allah zai bar kaza ya bar kaza ya zo ya saurara, shi ne na Allah ne. Wanda kaga ya kakkaɓe ya tashi ya tafi nan, bai da tayin din sauraro ne shi. Saboda haka gaskiya abun yana ba da sha'awa. Ba abun da mai bayani yake so kamar yaga an tsaya ana ji. In an tsaya an jin nan kuma duk lalaci za a samu abun da aka ɗauka. Allah saka mu kowa da alheri. Mutanen da suka saurara da ma waɗanda suka yi, Ubangiji Allah saka musu da alheri. Amma don Allah muna sake kira, muna so ya zama daga cikin mutane na wannan anguwa matasa, mu yi ƙoƙari mu mara ma wannan aikin alheri, ya zama da mu ake fita ana zuwa ana zazzagayawa ana faɗin irin waɗannan alherai tare da mu, mu shiga cikin ladan nan.
Kamar na gan shi ya sanya.
Allah saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
To, kaji a Malam Awal Sakatare kenan, a ɗaya daga cikin muridan Maulana Sheikh Abubakar Musulmi. Allah sa kama da alkhairi. A shi ya sha gaya min shi masoyinka ne, kai masoyinsa ne, na san alaƙanka mai ƙarfi tsakanin ka da shi.
Ya alfahari na duniya.
Yawwa, to ba zan tsawaita bayani ba. Wato abinda zan gaya mana a nan shi ne a daga cikin wato tsarin wannan ƙungiya tamu, idan muka zo muka yi muhadara, idan za mu tafi sati na gaba, muna gaya wa mutane masallacin da za mu je, don in mutum yana sha'awan bin mu ya je, in bai da babban waya da zai gani a Facebook, in yana sha'awan bin mu sai ya je wancan masallacin ya yi zikirin juma'a. Da wannan satin muka ce za mu je
Garin Daɗi.
Garin Daɗi wajen Sayyidi Malam Aliyu ya Shehu ɗan Maulana Sheikh Abubakar Musulbe, a wannan masallacin nashi wani na juma'a ne ko? To a masallacin juma'an su ne ma.
Wajen Islamiyyar nan ba?
Wani a to ba shi ba ne juma'a.
Okay.
Eh, wannan islamiyyar nan dai madrasatu ya kusa da farida ta Sayyidi Malam Aliyu, ita za mu je. Sannan kuma akwai wani tsari guda biyu da muke yi don ba wa mutane ƙofa. Duk masallacin da muka je muna ba da ƙofa na mutum biyu, ma'ana duk wanda suke son a yi wannan tafiya da su, to ƙofar mu tana buɗe, za su iya zuwa su same mu. Amma mun fi son in son samu ne ya zama wanda suke amfani da babban waya, don ana abubuwan a WhatsApp ne, wanda za a tura musu abubuwa, duk abun da aka yi mitin da komi da komi za su gani. To amma ko da mutum bai da babban waya, hakan ba ya nuna in yana son a yi wannan tafiyan an toshe ba ne. Saboda haka wanda duk yake so zai iya zuwa ya ba mu sunan shi. Ba wai a wai sai ka cika fom ka kawo dubu kaza ka, babu wannan, ka zo a aikin Allah kawai. Ba wannan, ka zo a aikin Allah.
Cika fom naka shine ka zo mu kama tafiya kawai. To saboda haka an ji inda za mu je, kuma an ji kiran da muka wa matasa. Allah ya sa kan mu sake dawo masallacin nan mu zo mu samu sololi da abun nan. Kuma in Allah ya yarda za mu dage, za mu dage, ba za mu ji kunya ba insha Allah.
Insha Allah.
Saboda haka za mu miƙa abun magana a bakin imam, inda abun da zai faɗa ya faɗa kafin sai rufe mana da addu'a sai a yi sallah. Bismillah.
Assalamu alaikum. Kafin dai a yi addu'a, kalma ɗaya zuwa biyu ne wanda nake so in faɗa. Akwai ayar da wanda ina so in yi amfani da shi akan wannan faɗakarwar da kuka zo kuka yi mana. Allah yana ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wannan ayar ne kawai nake so in faɗa wani wasu maganganu ne a kai. Maganganun shine a ka ba mu shawara akan mu haɗa kai mu samu sola a masallacin nan.
A wannan masallaci.
To, wannan faɗakarwar da ka yi ɗin yana cikin zikiri abin nan zikira ɗin da ka faɗa.
Zikira. Allah saka da alkhairi.
To, duk dai wanda dai ya ɗauki kanshi shi ɗin mumini ne, ya kamata ya je wajen a wani sakatare ya sa sunansa cewa in Allah ya yarda shi ma yana cikin wanda zai kawo gudunmuwan wannan sola.
Na'am. Kuma ya faɗi abin da zai bayar.
Ya faɗa abin da zai bayar.
Allah saka da alkhairi.
Nan da wata 2 mu samu mu haɗa wannan abu inda Allah ya yarda.
Allah nan da wata ɗaya.
A wata 2 lokacin da ɗan kowa ya dawo gida.
So karakalla. Karakalla.
Lokacin wata 2 kan da ɗan kowa ya dawo gida.
Na'am, na'am.
To mutum ya kai sunansa da adadin abin da zai iya yi, ko ma kafin wancan lokacin yana kawo kaɗan kaɗan zai iya biya bai sani ba.
Zai iya biya bisa ne.
Kuma mu sani ire-iren wannan ɗin shine sadakar jariya, wanda zai ka mutu shekara 1000 miliyan ma a bayan ka, muddin wannan abun yana aiki kana da abin da yake iso ka.
Gaskiya ne.
Don haka mu yi ƙoƙari mu samu mu aikata wannan abu.
Mashi.
A ya abin da zai nake so dama mu faɗa mana, Allah ya sa ya mu ɗauki wannan magana mu yi amfani da shi.
Na'am.
Allah Ubangiji ya taimake mu.
Matasa an ji abin da imam ya faɗa ne.
Allah ya taimake mu. Masha Allah.
Ha sai a mana addu'a.
Alhamdulillah. To ayi salatin nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam mu ban ganka ba.
Kan ta ruwa da bismillah 11 ga iyayen wanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu ƙara wa kawunan mu tabbas uku uku na wanda ya ba mu ladansa. Karanta Fatiha da salatul Fatiha.